Babu ruwa, bai karɓar shawara. Ya mai da ƙasa da kasan kamar gidansa. Wai shugaba ba lebara ba ne? Ba cikin jama'a ake ɗaukar guda a ce mun baka shugabanci ba? Me ya saura? Opportunity ne kawai, kuma aiki ne an ka azame shi. To shikenan, an ce wane mun saka ka kamar taron mu nan, sai a ce wane an saka shugaba. Shikenan sai kama mana izza, ya yi mana wanda ya ga dama. Don Allah, shi a hikima sa shugaba don yawa mutane iko, ya mai da ƙasa kamar gidansa. To abin da ke gudana kenan yanzu. Kuma an yi magana an cewa an kan mai a kai ni lahira. Ku da Allah zai kamawa, ba ku ji tsoron kamun Allah ba, mu ka tsoron kamun ku. Allah zai kama su ko ba zai kama su ba? Sai Allah ya kama duk inda sun ka bi. Wallahi wannan shugaban sai Allah ya kama su. Don ban san yadda zai Allah ya ƙyale su da haƙƙin talakawan Najeriya ba. Mutum sama da kusan miliyan 200 ka ci amanar su, sannan Allah ya ƙyale ka. Don kanawa Allah zai ƙyale ka? Allah ba zai ƙyale su ba. Inda gangan ne ake yi, in kuskure ne, ku te ku kama wani. Bello Yabo baya tsoron kamu. Ai an kama shi, ai DSS, DSS akwai ma a kama. To don bayan da bindigogi aka kama, ga waɗanda ya kamata a kama na masu kashin mutane, a kama inda nemi. Wai ya ambaci Garba Shehu, bakin Garba Shehu, bakin mina Najeriya da ya ambace shi aka kama mutum. Wa Garba Shehu Najeriya? Ni Muhammadu Buhari ne ambata, ba Garba Shehu. Garba Shehu ɗin ciyan mi house boy. Me bambancin Garba Shehu da house boy? Ina magana game da Muhammadu Buhari, ko min magana Garba Shehu. Wa Garba Shehu? Garba Shehu ciyan mi? Muhammadu Buhari ne ce ya ci amanar mutane. Na faɗi ko ban faɗi ba? In za a kan a kama ni akan na yi maganar Muhammadu Buhari, ba Garba Shehu. Muhammadu Buhari ne ce amanar da an ka bashi, alƙawarin da ya ɗauka ya saba, maganar da ya yi mana ƙarya. Abinda nace kenan. Kun ba cikin ɗakin matata na shiga ni rufe aka kai mu cego ƙofar le na faɗi. Na biya ka tare tsada. In kuma kamun ne, Bello, gidan Bello ya bana nan buɗe. Ko ɗan Hizba bani da. Kuma at any other hour ka zallama ina fitowa. Don haka mu shirye muke. Ku da Allah zai kamawa, kun saba ma Allah, kun ci amana al'umma, kun zo kun yi mana ƙarya, kun yi alkawari kun saba, kun ci amanan mu. Yan kuɗi kun te kun sace waɗanda kun ka iskan ma, kun te kun ciyo bashi kuma kun koma sacewa, kun talauta ƙasa, ga ƙasa nan ta koma kamar lahira. Ba ku ji tsoron Allah ba ga waɗannan muka ji tsoron kallon ko Allah gafarta ma Pantami. Pantami ya ce hadisin nan na Pantami kullum shi a cikin zuciyata. Kun san Pantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Pantami ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadda duk azzalumi yayi zalunci, an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kayi zalunci. Ya ce manzon Allah ya ce mutum ya kasance ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri bisa a ce kana saman ƙasa. Ya ce don haka shi Pantami, kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci, shi Pantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci. To in bai ce ba, ka kwatantar da hankalinka, abokinka Bello Yabo ya ɗauke ma. Na faɗi ne a yi zalunci. Wa'azi ba farlu kifaya ba ne. Mun ɗauke musu da Pantamin da duk da mai faɗi da wanda bai kowa, na ɗauke ma kowa. Duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini, na faɗi an yi zalunci. An yi zalunci ko ba a yi ba? An yi zalunci. Ni ce Allah ka isan muna. Allah ya isa. Wani cewa samu wasu sasa shakarkaro yan jira. Ai an kan mai a kai da lahira to. Ko a jewa ne saboda in koma saukowa ƙasa. An kan min tun da kayan uban wani ɗauka. Ga barayi nan, waye kamata a kama? Ba barawo ba? Ga barayi nan da sace mana biliyoyi. Ko da an ka ba su mukamai, a tai Code of Conduct Bureau a ɗauko abubuwan da sun form ɗin da sun ka cika na Code of Conduct Bureau, abin da sun ka mallaka, a ga abin da sun ka mallaka yanzu, ina sun ka samu kuɗin. Su ya kamata a ce an kama. Barayin nan da an zagaye da Buhari, wannan da an zagaye, duk zagaye da shi barayi ne. Barayi ne ko barayi ba ne? Barayi ne. In ana musu a kan me in faɗi satar da sun kai. Rubuce muke da ita mu, ba wai hearsay ba, hearsay evidence ba. Kuma su sun ka faɗi da bakunan su. Ga mutum nan ko da ya hau bai mallake komi ba, amma yanzu ga ana kaddarori na billions of naira, to ina ka samu su?
In ba kuɗin mu bane, kuɗin wane ne? Da uba kuɗin su da uwayen sun kamar sun kamar musu gado, don mu san gado kuɗin sun kai. To ku yi sata kuma ce ba a faɗi. Sannan in kamu ne DSS, in kuna iya kama, ba Bello ya kamata a kama, Bello Turji ya kamata a kama, shi da kashin mutane. Yana nan 'yan jarida har zuwa suka suna hira da shi. Bello Turji da Halilu Sububu da Kacalla, ku kama bakin ku, wallahi ka su halaka ku. Da Kacalla da Basarake Ado Aleru, kadiba bayan ya gama kashin mutane wai sarauta za a bashi. Ko da yake ni wallahi ban ga laifin sarkin ba. Ha, wa ya kamata ya tsare dukiya da rayukan jama'a? Gwamnati. To gwamnati ta ƙi. Sannan su ƙauyawan ba su da bindigogi irin na su Ado Aleru da suka iya kare kansu. To in baka iya faɗa da faɗan da ya fi ƙarfin ka, mi Hausa sun ka ce? Kamar shi wasa sai ana kira Ado Aleru, taho don Allah, taho mai ma shugaban Fulani a zauna lafiya. Sarkin nan baya da laifi, wanda adda laifi gwamnati ita adda laifi. Inda gwamnati ta zo ta kare su, mironsu da jabarawo a sa mai rawani a bayan sarauta. Amma tun da gwamnati ta ƙyale su, su kuma ba su iya faɗa da waɗannan mutane, to bari a yi sulhu da su. Don haka me laifinsu? Don haka ina kira ga Matawalle, sarkin nan kawa Allah ka mai sai ga kujera ta, baya da laifi. Buhari adda laifi. In mataki za ka ɗauka, Buhari ya kamata ka ɗauka mataki. Shi a commander in chief, shi ya ƙi kare rayuka da dukiyar jama'a. Sannan na biyu kai, in akwai masu laifi ku biyu da kai da Buhari ku adda laifi. Amma bai laifin basarake. Ku saurari, ku kalli bidiyon da an ka ba Ado Aleru sarauta. Duk mutane sun ce mun yi murna, yau za mu zauna lafiya, za mu zauna lafiya. To abinda shugaba ya yi duk al'umma sun kai murna, to me laifin wannan shugaba? Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, inda cire wannan basarake zalunci ne. Ba wani laifi da sarkin yayi nasa barawo ko nasa ɗan ta'adda. Sannan gwamnatin Katsina ta ce tana nema ne, shekara nawa tana, don me bata kamo shi ba sai yanda an gaba sarauta? Ƙarya suke yi. Sai yanzu kuma ga ya zan basarake, hasada ce, hasada ce suke yi. Sai da an gaba sarauta sannan ku kuna neman sa. Ko ya bar Najeriya, ba ku san inda yake ba. Basarake yanzu aka kamawa.
Comment and subscribe to Hausa.
Ya fi Aminu Masari daraja, don shi sarauta gare shi. Aminu Masari ko harkar ta siyasa ce, jibi zai ƙara tinuwa ta yi. To su in kamawa za a yi, in DSS biɗa za ta yi, to su ya kamata gayyata. Bello Yabo da ɗai shekara ta nawa yanzu ina wa'azi, ban taɓa sanin nasa hannu na mari wani saboda wa'azi ba, ban taɓa sanin nasa an ko mari wani ba. To ga waɗanda kashin mutane in large numbers ba a kama su sai Bello Yabo da ma ciri mai samakin banza. Ba a kashe kowa ba an ce a kashe ka, da lahimi za a kama ni, owa ni kashe, ƙafa ta owa ni kalle, matan wa ni shiga da ita masallaci ni kwana da ita. To ga waɗanda ka haka nan ba a kama su sai Bello Yabo. Ko kuna ganin fitowa da wannan propaganda shi kana Bello Yabo magana? Akan duk inda aka kai mai a kai ni in maimaita abin da na faɗi kuma in ƙara. Na faɗi duk wanda a bisa kujera yau ta gwamnati da awagga ta Bello Yabo ta girbi kujera ta. To me muka tsoro? Tun muna 'yan ƙanana muka da tun zamanin soja muke da mun kara, balle waɗannan masu tawa kai mutum ya iskan ma gida don Allah ina neman goyon bayan ka. Bayan mun gama baku goyon baya. Najeriya an ka ce a tara mutum 10 da wa Buhari kara, Bello Yabo na cikin su. Kun san da haka nan ko ba ku sani ba? Mai musu kuma ya zo in gwada shaida, ina da shaidu. Ina da shaidu cewa nawa Buhari waɓasa. Ai wanda ya mutu ake wa ƙarya ko? Ku duk shaida kuke, duk mutanen Najeriya ma shaida ne. 2015 da Buhari ya hau, iyaka ta shekara guda cikin 2016 Buhari ya ce a kira mai Bello Yabo. Ya kira ni ko bai kira ni ba? Mun ka zo, mun ka zo, to ku zo ku tambaye shi ya faɗi da ni zo daga cikin maganganun da ya faɗa min ya ce, ya ce akaramakallahu, lokacin da kun ka taimaka mana sannan bamu da abin biyan ku. Billahi allazi la ilaha illa tana daga cikin maganar da Buhari ya yi mini. Ya faɗi da baki nai lokacin da mun taimaka mai, lokacin da mun ka taimaka mai bai da abin biya, don haka yanzu bari ya dan samu wani ci adiba sheka ya ce a babu komai a gawar ta ballaga da abin ga dai a fara rikawa. Ya mutu ko yana da rai?
In ƙarya nika yi, a kai ni kotu na wa shugaban ƙasa ƙarya.
Like.
Don haka shi Buhari ya san na taimaka mishi. Na ɗaya kenan. Sannan ina da takarda wadda Buhari ya rubuto mini ita da rubutun hannunsa ya yi signing. Kun taɓa ganin signature Buhari? To ku bari wata rana in hito muku da ita. Takarda daga President of the Federal Republic of Nigeria, ga seal, hatimi na shugaban ƙasa, zuwa ga Sheikh Bello Yabo Sokoto. Har da ku ya ce duk yana gaishe ku cikin takardar. Irin wannan takarda da Buhari ya rubuto, mutum nawa da ita Najeriya? Ƙidayayyu, a ba ni ɗaya ba, ƙidayayyu ne. Don haka shugaban ƙasa ya rubuto ma takarda, personal letter, ka kai ko ba kai ba? Ku kama kanku, wallahi Bello Yabo ba ƙaramin mutum na ba Najeriya. Don haka muna da bakin magana. Ya san wutar da an kai. Na faɗa muku, 2011 bayan an gama zaɓe an yi rikita, an yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, hankalinsa ya tashi ya koma Daura. Ko 'yan jarida sun ka bugo mai don su yi, bai ɗauka. Hankali ne ya tashi, an ce za a kai shi ICC. Ni mai kan ɗauka, ni ni ɗauka lokacin duk mutane wace, duk na kusa gare wacewa sun kai. Balle waɗanda su Garba Shehu, Garba Shehu sannan ba PDP yake yi. Yaron wani jigo PDP ne ai. Garba Shehu sannan yana cikin makiya Buhari. Lokacin da mun kai kariyar Buhari kuma bai ba mu ko ɗari ba. Balle shi da bai fara kariya ba sai da an ka biya shi. To Garba Shehu da an lebara ko an kuka haɗa da Bello Yabo, akan Bello Yabo akan Garba Shehu, an Garba Shehu ba Garba Shehu ba walla, Garba Lawali. Kun ji, don haka an zalunce mu, abin da nace an zalunce mu. Abinda nace kenan. In ƙarya nake yi a kira ni a ƙaryata ni, ko in faɗi zaluncin da an ka yi. Lokacin da Buhari na campaign, lokacin da Buhari na campaign, ya yi alkawarin cewa duk refineries ɗin Najeriya zai gyara su. Ya yi alkawarin ko bai yi ba? Ku faɗa min cikin refineries ɗin Najeriya guda nawa ya gyara? A ce ya gyara guda ya bar saura, to ko guda, yawan shekara 7 da watanni. Watanni nan rage a cika shekara 8 ya ƙara tunawa ta ya tafi. Ko refinery guda bai gyara ba. Ya yi ƙarya ko bai ƙarya ba? To kuma ba a faɗi. Lokacin da zai alkawarin ni nace bai yayi. Ku ga kunan ya ce ‘yan an kaci duk yara matasa irin ku za a rinka ba su 5,000 5,000. Ya muku wannan alkawari ko bai yi ba? Ya cika? To me hana mai cikawa? Za a ƙirƙiro ayyuka, matasa su samu aikin yi. Shekara duk za a ƙirƙiro aiki miliyan nawa ne ya yi alkawari? Ina tambaya ku, ku an ba ku da aiki, ni kowa sai ina da aiki. Don babu aikin da ya wuce min wa'azin ga. Kwanaki gwamnatin jihar Sokoto ta rubuta takarda, wai an bani mukami, wai ko mina na wata, nice niya. Nice yanzu kana gana Najeriya akwai teburin da ya kai teburin gada a cikin masallaci na? Mukami za ku bani? Ku tai ku samu wanda bai da mukami ku bashi. Ni yanzu na wuce aikin gwamnati. Ni ma'aikacin Allah ne, in bawa Allah aiki, in taiwa gwamnati lalatatta gwamnati aiki. Ni ma'aikacin Allah nake. Sai yasa kuma ma'aikaci in yayi aiki ba kuna ganin gwamnati na biya ne ba? To kun ga Bello Yabo wulakance. Saboda Allah ne kawa aiki. Ka gani? To irin su suna nan. 2014, lokacin Alu Magatakarda yana gwamnan Sokoto, sai ya gayyato Buhari ya zo Sokoto ya yi commissioning ɗin wasu projects. Ina zanne falon gidana, akwai wata asibiti da an ka gina Gudu, Alu ya gina Gudu. A lokacin Ahmed Aliyu shine kwamishinan lafiya. An ka tayi da Buhari can wurin kwamishinan ɗan asibitin. Wallahi, ga sikirin ɗin talabijin ɗina na gane shi yana jawabi. Ya ce, "Kun san ni tsohon general ne na soja. Na yi alkawarin in Allah ya bani mulki, wata 6 da ɗiba mu Boko Haram." A tafi da RTV da NTA da Rima Radio a ɗauko 2014 lokacin da Alu Magatakarda ya gayyaci Muhammadu Buhari ya zo ya commission ɗin project. To lokacin da an ka zo buɗe asibitin Gudu, ga wannan buɗe asibitin ya yi wannan jawabi. A ta duk NTA suna da, RTV suna da, a ɗauko, in Ba a gani ba, a kashe ni. In bai ce haka nan ba, a ɗauko kaset ɗin inda an kai kwamishinan. In ba a ga Muhammadu Buhari ya faɗi haka nan ba, don Allah a kashe ni. Na ba da rayuwata, a kashe ni.
Subscribe to Hausa Top 10 TV.
Yau shekara ta 7 da watanni, ya maganin Boko Haram? Ba ma ga ma 'yan uwa ne na ya izo muna. Boko Haram, ai jiha uku adda Boko Haram. Daga Borno sai Yobe sai Adamawa. Can ɗaya da adda Boko Haram, ta iso Sokoto? Babu Boko Haram Sokoto. Amma yau bala'in musiba da ta faru zamanin Buhari ta iso Sokoto ko bata iso ba? Ta iso. Yau duk ta game Najeriya. Da zaran tafiya ta kama, to hannunka gaba, sai dai in Allah ya dawo da kai. Wanda ya ce zai ba da tsaro, yana daga cikin abin da ya soki waccan gwamnati. Ya ce ba ta da alƙibla, sun bar ƙasa ta lalace, sun kasa ba da tsaro. To shi ina tsaron da ya basuwa? To kuma ba a ba mu tsaro ba, kuma ba mu magana. Ka bugi yaro kuma ka hana mishi kuka, yana yiwuwa? Ai bai yiwuwa. Har zanga-zanga an yi akan ƙarin kuɗin mai, naira nawa ne an ka ƙara zamanin Jonathan? Shi ya fito da tsufa ne ya jagoranci mutane an ka yi zanga-zanga don me aka ƙara kuɗin mai. Sau nawa ya ƙara kuɗin mai? Ya yi ƙarin kuɗin man da tarihin duniya, ba ma Najeriya ba, a taɓa yin ƙarin mai iri ne ba. Ko da ya hau, nawa litan mai take? 97 ko? 97. 97 naira take. Yau nawa litan mai take? 230. Kuma ba magana. Zanga-zanga ya kamata a ce mun yi, ba mu yi zanga kuma a ce ko magana ba mu iya yi. Iya, ko Fir'auna ya dawo ya hau mulki, Bello bai kallo ne ya ce mai kai kai ba daidai, balle Buhari. Ai shi yasa Allah ya aje mu sai yanzu ga. Saboda ya san akwai sauran 'yan fir'aunoni ƙanana da na rage, to bari a izo musu su, bari a izo almajiran Annabi Musa. Don haka wallahi ba wai a gayyaci Bello Yabo ko a tsare ba, in ka nemi hince hince. Kun san hince hince? Wallahi in kana soya man shanu ka jefa da ciki, ka soya da ciki, in dai ina da kingin rayuwa sai na faɗi cewa an zalunci mutanen Najeriya. An yi zalunci, baka son a faɗi don mi da kai? Da mun ka faɗi na waɗance ne yanga ni ƙetare mai malha balle wanga. Wanga ruɓaɓɓe.
Like, share, comment.
Za ka sai dai ku yi hankuri.
Hausa Top 10 TikTok.
Duk waɗannan 'yan shan miya yau babu wanda adda kima ni gare ni, don sanda mun kai bala'i an kai tara-tara da mu a kashe akan Buhari, sannan duk mafi yawan su kashi 90 bisa ɗari na duk PDP suka yi tare da su a kulla Buhari sharri. To wai yanzu ka ce Bello na yi magana, shege abbai kashe ni ba. Na yi magana. Munafukan Allah, maciya amana. Kun kashe ƙasa kun ba a faɗi. Sai mun wayar da kan 'yan Najeriya da nan har ƙarshen mulkin ku, ku ƙara mulki ku tahi da la'ana ta Ubangiji, da la'ana ta 'yan Najeriya. Amma sai mun faɗa musu an zalunce su. Kaji. An ka taho, an ka ce Jonathan ya karya naira, ya karya darajar naira. Ko da ya hau nawa naira take akan dala? A ba ta kai 300 ba. 100 da wani abu take. Yau nawa dala take akan naira? 600 da wani abu. To, 600 da wani abu zamanin Buhari, Buhari wanda ya iya mu. Wanda ya ce ya iya komi. Ko ba cewa ya iya ba, ya ce an karya darajar naira. Su El-Rufa'i, su John Oyegun, su wane ne? Ga can ɗan guntun can, suna ne Oshiomhole. Su Oshiomhole, su ga Sanata Dino Melaye. Dino Melaye, Melaye ko Melaya? Dino Melaya. Su Bukola Saraki, sannan duk 'yan ciga su duk tare da su aka zanga-zanga. An ci amanar ƙasa, an ci amanar ƙasa. To yanzu don mi ba a hito a yi? Don mi to ba a hito an kai zanga kuma daidai da a faɗi kuma a ce ba a faɗi? Duk duniya ga irin rufe bakin Bello Yabo. Ko ina tsare kurkuku sai na yi magana kuma ta hito. Don haka mun faɗi. In ma kashe daidai kai na faɗi ko ban faɗi ba, na ɗauke nauyin da Allah ya aza min. Don haka hadisin Pantami na ƙetare shi.
Pantami ya ce manzon Allah ya ce ran da duk azzalumi ya zalunci, ba a kalli koyi ido an ka ce mai kayi zalunci ba, to ka zan ƙarƙashin ƙasa, ma'ana ka zan cikin kabari ya yi ma alheri bisa a ce kana bisan ƙasa. To koyo dai an haka shi Bello Yabo ya biya. Ka biya, ka biya sandal ƙarfe, ka da maza haki mai jan kaya, kai habu doci karera. Na faɗi a kashe ni ta bakin wani. Don haka dalar da an ka ce za a sassabto da ita, har yanzu dala ta yi tashin goron zabo. Zamanin wanda ya ce ya iya, yaya an ka yi? Ka ce za a gyara refinery, ko guda ba a gyara ba, batun sawaka, yaya an ka yi? Za a faɗa da cin hanci da rashawa. Tarihin Najeriya ba a taɓa cin hanci ba kamar zamanin gwamnatin ga. In na yi ƙarya a kira ni, openly nika faɗin wannan. A kira ni in faɗi hantunan da an ka ci. Su waɗannan ba ma hanci, su ci hanci, su ci laɓatta, su canye idanu, su ci kunne, su haɗe kai. Ai abin da ake yanzu ya wuce hanci. Har da ƙafafu. Ka ga mutum matsiyaci, wayoyi ya ka, SIM card ya ka talla, amma yanzu he is running in billions. Yan shekarun nan da an kai na masu gaskiya, he is running in billions. To a faɗa mini, SIM card ɗin na ka sai suwa kai samu biliyoyin koko ina ka samu biliyoyin? Kuma a ce ba a magana. To irin waɗannan muna kai gobe da safe ana lissafa ɓannatocin da sun kai. Duk abin da sun kace suna yi, saboda Allah ya san zukatansu ba na ƙwarai ba ne. Kuma tashin farko sun kace sun fidda Allah da cikin lamarinsu. Shi yasa kaga nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Sun ce sun hidda Allah, ya Allah zai shiga lamarin ka kai ko Allah tsoron ka yake yi? Ya sun ce sun fidda hannunsu ga lamarin Allah, shi ma Allah ya fidda hannu ga lamarin shi, yasa ga abu duk ya lalace. Ba ka kawo min abu guda inda haka cewa Buhari ya yi excelling. Gashi nan, zamanin Buhari an samu cigaba, babu abu guda. Babu abu guda da an ka samu cigaba. Ko ina cigaba mai gina rijiya an ka samu. In ana kashe shi bai iya mai da Najeriya kamar yadda ya amshe ta. Abin da faɗi kenan. Ban ɗauka yan kowa ba, in kamu na ɓarawo ya kamata a kama, ba Bello Yabo da ka cewa ba sata ba. Eh? Ga masu kashin mutane nan, suna wa mata fyaɗe, suna ƙwatar dukiyarsu. Kun taɓa samun rahoto Bello ya amshi naira 10 ta wani? A to, a kama Bello Yabo da wani dalili? Ɗumin baki? Wallahi ina tabbata muku wanga ɗumi ko ina ko haka ne, in dai shi ina shi da wallahi sai na maimaita shi.
Like, share.
Mai musu kuma ya kire ni ya gani ina iya maimaita ɗumin gaba gare shi ko ba ni iyawa. Duk wanda ka gani ya isa ya kiran shi Buhari ma a kire ni in maimaita gaba gare shi. To Allah ya shirya da mu. Don haka ku damu da waɗannan rubuce-rubuce da lalataccen 'yan siyasa, an kama Bello Yabo, DSS ta gayyata, wanda zai amsa kiran Allah gudun kiran wani. Mi Bello Yabo ka gudu? Tun ina ɗan shekara 25 an kai hukuncin kisa, har gashi na kai 60. Har yau ba a samu wanda ya kashe ni ba. To abin da a haka. To mu tafi malam. Yau ko ka kashe Bello ba, wa ka kashe? In ɓanna ta na riga na yi ta. In kuna gana abin da nake ɓanna ce, na riga na watsa ta cikin mutane. Kuma ba ta taruwa. To Allah ya shirya da mu. Abin da ake so a ƙyale azzalumai su ci karensu babu babbaka, shikenan mu koma bayi, ƙasar mu koma bayi. A zalunce mu kuma ko magana ba mu yi, to sai mun faɗi. Sai mun faɗi. Kun yi mana sata, kun yi mana ƙarya, kun ci amanar mu. Don haka ga mi a kalma ta ƙarshe, Allah ka isa muna gare ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi addu'a, yace: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi." Maganar wace ce? Maganar manzon Allah ce. Ma'anar wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, yace: "Allahumma, ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata, duk wanda ya shugabanci wani abu na al'amarin al'ummata, fashaqqa alaihi, ya tsananta musu, fashquq alaihi, Allah ka tsananta mai." Wace irin addu'a ce Annabi ya fara ce ko baka? To wacce ba a shugabanni baka addu'a? Ga manzon Allah yayi. Annabi yayi ko bai yi ba? To abin da manzon Allah ya, in mun kai mun yi laifi? To ko mun yi laifi ba mu bari abin da manzon Allah ya. Don haka manzon Allah yayi, mu ma za mu ci gaba da yi.
Allah, duk wanda ya tsananta mana, Allah ka tsananta mai. Allah, duk wanda ya tsananta mana, Allah ka tsananta mishi. Duk wanda ya samu cikin tsanani, Allah ka sa shi cikin tsananin da ya fi wanda ya samu. Wanda duk ya kawo mana tsanani, Allah ka haɗa shi da tsanani. Abin da ce kenan. Sai hadisi na gaba.
Share, Subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Ya ce, oh, lokaci ko? To sai mu tsaya nan ko? Ai ko yanzu ya bada ma'ana. To kun gani, in don kamu dai kamar yadda an ka watsa ba a kan min ba. Kila sai gobe, dama yau Lahadi, gobe Attanin ko gobe an ranar aiki. Wallahi ni na shirya. Shekara ta 5 tsare gidan yari, da na hito mi canza? Akwai abin da ya canza? To yanzu ko sun tsare ne wata nawa na rage? Suna da shekara 5. To ni shekara 5 ban ja da baya, balle yanzu wanda adda watanni marigaya. Marigaya. Wani mara imani wanda baya da tausayi, 'yan ta'adda sun kama mutane yau kwanan su 100 da ɗoriya. To 125 'yan ta'adda sun kama su. Wani ya bada labari ya ce farkon kama su ga ƙasa suka kwana. Cikinsu akwai manyan mutane. Amma yau babban mutum ya dawo kwanci ga ƙasa. An ci, an gallaza mishi ko ba gallaza mishi ba? Ga ƙasa sai da bayan an ka samu shimfiɗu na roba. Can da farko komi ba su da, yayin da an kai ruwa ya ce tanti an ka samu musu, ba fa ɗaki ba, tanti. To in tanti ya rufe ruwan sama, to ruwan da ka gangarowa su komi zai tare su? Ga fili suke fa jama'a. Sannan da ƙananan yara na goye fa, da yara da mata. Yau kwana 125. Kuma akwai gwamnati, ko waɗa min to me amfanin gwamnatin? Dama meye essence na kowace gwamnati? Kare rayuka da dukiya da mutuncin 'yan ƙasa. Don Allah waɗannan an kare rayukansu? To, da yawan su ma an ce macizai sun sare sun mutu. Haƙƙin suna ga wa? Yana ga wanda ya yi alƙawarin zai ba su kariya, bai ba su ba. To shi ne wai sai da abin tun da sun so gwamnati ta zo ta saurare ta kuma ta ƙi sauraren su. Gwamnatin wata dambalallen gwamnati ce ta marasa imani, marasa tausayi. Sun ƙi sauraren su. To shi ne don dai su harzuka gwamnati, sai sun ka tara su, an ka sa itace ana bugun su, an ka yi bidiyo ta an ka turo, kowa ya gani. Shi ne wani ya zo ce ai propaganda ce kawai. Me ma'ana propaganda ce kawai? Yana nuna ƙarya ce. Shi to yanzu me ya kamata ga irin wannan? Sai mu yi addu'a, ya Allah, abin gaskiyar ga da wancan ya ce ƙarya ce, Allah ka haɗa shi da ita. Me laifinmu? Wannan na rantse da Allah, in kana kai ni sama ta bakwai ban jin ciwon maimaita wannan addu'ar. Wanda ya ce propaganda ce aka yi ba gaskiya ba ne, Allah ka haɗa shi, ka sa shi halin da waɗannan bayan Allah, Allah ka sa a yi mai irin wannan propaganda. Abinda mun ka ce kenan. To what is there? What is criminal in what I said in my statement? Me laifi ciki? Cewa ya propaganda ce, nace to Allah ka sa a yi mai wannan propaganda. Allah ka haɗa shi da su su kan mai a yi wannan propaganda da shi, tunda propaganda ce. Maimakon ya tai ya kai ma shugaban ƙasa, ranka ya daɗe, dibi halin da mutane suke cikin, ranka ya daɗe, a ɗauki mataki. A wai propaganda ba shi ke nake na ai watsi da maganar. Shi amma ana ai watsi da propaganda ce kawai. To in ba mu yi mai addu'a, mi za mu yi mai? Ko tsoro su muke yi? Garban mi ba Garba ba wallah. Ana magana shugaban ƙasa, kana magana house boy. Ɗan shan miya. To Allah ya shirya da mu. Don haka Allah, kaga irin yadda an ka zalunce mu, Allah mun kawo ƙara gare ka, Allah ka isan muna. Allah ka saka muna. Waɗannan babu wani alheri tare da su, Allah ka jaye mana su, ka ba mu shugabanni nagari, masu tsoronka, masu tausayin talakawa. Zaɓen da an tafi, Allah ka daidaita mu ga zaɓen shugabanni nagari, ba waɗanda muke so ko suke son mu ba, a'a Allah, waɗanda ka san nagari ne, masu tsoronka, masu tausayin talakawa, waɗanda shugabancin zai zama alkhairi gare mu, daga al'umma mu, daga addinin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.